Magana da na faɗa ba a yarda da ita kenan ba. Na gaya miki kada yaran nan su tafi gidan yarinyar nan su koma da zama, sai duniya ta zage mu. Ina laifin ma guda ɗaya, amma har su uku saboda son zuciya irin naku na mata.
Dan Allah Alhaji ka yi haƙuri. Ni ban ga wani abu a cikin wannan. Ba abin da ya ja mana illa talauci. Babu ce ta ja mana, kuma shi alhajin nan fa da kansa ya ce su koma gidansa. To menene a ciki?
To yanzu ke, saboda ya ce yaran nan su koma, mu kuma sai mu biye masa mu ƙyale su. Talauci hauka ne wai? Ni fa na iya talauci na. Ke ba kya tsoron gudun zagin mutane? Duk abin da yaran nan yake mana sai mun kure shi.
Haba malam. To zagin mutane me za ka fita a gurin mutane? Ba abin da ya ma zafi da mutane, kai dai kawai ka wa iyaka iya da kanka malam. Saboda haka kai dai kawai ka tsaya akan cikin al'amarinka da ka sa a gabanka. Ni dai dan Allah ka yi haƙuri ka ƙyale yaran nan. Ba fa wanda baya son jin daɗi sai dai idan mutum bai samu ba. Haba dan Allah.
Shikenan, saboda muna son yaran mu su ji daɗi, shikenan sai mu rufe ido mu yi abin da bai kamata ba. To bari in ga miki, ni fa idan har da yawuna yaran nan za su tafi, to ban amince ba.
Assalamu alaikum. Lafiya lau.
Ikon Allah. Lalle abin da ake gaya min gashi ya tabbata, na gani da ƙwayar ido na.
Ai abin da nake gaya miki kenan Hajiya. To gashi.
Tabbas. To wai na mata gidan take?
Matar gidan ba ta nan, amma mai gidan yana ciki.
Kwarai da gaske. To ko akwai damar da za a kira min shi?
Wai ka zo ana kiran ka.
Ke? Wai wani irin raini ne haka Fadila? Yaushe kika zama da kunya haka? Me ma na yi miki ma kika raina na haka? Za ki shigo min ɗaki babu sallama kawai ki ce wai ka zo? To in zo in juwa.
Dan Allah ka yi haƙuri, ban san hakan zai ɓata maka rai ba. Dama Umma ce ta zo ta ce wai a kira ka, shine na zo na kira ka.
Hajiya kuma da yamman nan?
Wai wa'anne mata ne na gansu riɗa-riɗa haka a cikin gidan nan suke zaune? Na dama duk abin da duniya duk ta bazu ko ina labarin ake yi. Ana cewa gashi gashi ga inda abin da yake ciki a gidanka. Na ce barin taso in zo ido na ya kwashe min, kuma ido na ya kwashe min na gansu. Ina matan gidan suke? Ina matan gidan?
Hajiya, dan Allah ki dinga magana a hankali kar su ji. Kin ga babu daɗi. Ni fa yaran nan da na ɗauko su Hajiya fa da niyyar alkhairi na ɗauko su, saboda na ga cewa iyayensu ba su da ƙarfi, ba su da kuɗin da za su iya riƙe su. Ni kuma na san ko ta yaya ne tunda Allah ya rufa min asiri zan iya abin da zan yi in ga na taimaka musu. Kuma ai ba jimawa ita Hamidan za ta yi in ta tafi ba. Komai zai zo a ƙarshe dai insha Allahu dai za su koma gida.
Sai ka rufe min baki. Ko kuma ka ɗinke min baki na ka hana ni yin magana. Dan na faɗa. Dama talaka haka yake. Talaka bai iya cin hatsinsa ba, bai iya samun arziki ba. Don haka komai kai da jaki, Allah sai ya ci kara. Ko? Wato su iyayen nasu saboda tsabar rashin hankali da rashin lissafi da yake ba su da tunani. Suka ebo su suka kawo maka su riɗa-riɗa a cikin gida kuke zaune. A wata addinin aka yi wannan? A wani zamanin aka yi irin wannan? Mu dai ba mu san irin wannan rayuwar ba.
Hajiya, ai ni gani nake da ƙannin Hamida da ƙannina duka ɗaya ne. Babu wani bambanci. Kuma dan mun zauna tare Hajiya ai babu aibu a ciki.
Haka lokacin da nace ka ɗauko Maryam ta zauna a hannunka me kace? Me kace? Shi yasa dama Hausawa suka ce sun yi gaskiya su ma. Da suka ce da ka haifi gwamna ai gara ka haifi matarsa. To wannan shine magana.
Hajiya, ai na ga Maryam Ita kaɗai ce a kusa da ki sai masu aiki. Kuma ita kaɗai ce kika saba da ita wanda ta yi ɗebe miki kewa. Shi yasa na ce ta zauna a can ba tare da sai ta zo nan ta zauna ba.
Haka fa, ta ɗeban kewa. Idan na zauna ni kaɗai me zai cinye ni? Na ce in na zauna ni kaɗai me zai cinye ni? Ƙarewar zama kaɗai ta ma ni kaɗai zan mutu. Kuma ni kaɗai za a kai kabari na abin ne. Sai me kuma? Iye? Da wani za a raka ni? Iye?
Allah ya huci zuciyarki Hajiya. Me za a kawo miki in saka su kawo miki?
Wannan tabbatattun 'ya'yan? Ai ban ga abin da za su kawo min sa a bakina ba. Saboda ni ko da na shigo cikin gidan nan sai da na zauna na ƙare musu kallo tukunna, na ƙura ido na sosai sai da na fahimci cewa matar gidan ma ba ta cikin su. Ka gane ko?
Ki haƙuri dai Hajiya.
Tashi mu tafi Maryam.
Ki haƙuri. Idan Hamidan ta dawo za ta zo ta yi miki sallama.
Ni dai ina gaya maka, idan baka ji bari ba za ka ji hoho. Ka ci gaba.
Hajiya, ko Hamida ta zo don Allah karki mata wannan magana.
Sai na yi mata. Sai na yi mata. Ni har na rasa ƙofa. Ina ma ƙofar ne sun kulle ne. An kulle mu. Ina jin ma daga baya suka kama suka kulle saboda tsaban bakin ciki.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina.